Tarƙashi, subhanallahi, an ba da kwangilar kashe jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da yake leƙawa cikin masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa, domin zaƙulo muku abubuwan da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Masu kallonmu da sauraronmu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin yadda shahararren jarumin masana'antar ta Kannywood Adam A. Zango ya faɗa tarkon maƙiya, inda har suka nemi rayuwarsa, aka ba da kwangilar kashe shi. To amma kafin tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment. Idan kuma kuna daga cikin waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment, za mu so ku danna mana liking da kuma comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka ɗora. Jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango ya faɗa hannun maƙiya, a inda aka tura wani bawan Allah yake bibiyar rayuwarsa da bindiga domin ya hallaka shi har lahira. Mun samu wannan labarin ne ta bakin Auwalu Danja Makeup. Auwalu Danja Makeup na ɗaya daga cikin 'yan Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin ma'aikatan jarumi Adam A. Zango, ko kuma mu ce wanda suke aiki tare a harkar fina-finan. A wani faifan bidiyo da ya ɓulla, inda Auwalu Danja Makeup yake cewa ya hau motar haya tare da wani bawan Allah, inda bawan Allah nan ya ƙare masa kallo, ya kalle shi, sai ya kada baki ya ce, "Bawan Allah, da Allah yanzu ina zan ga Adam A. Zango domin in nemi gafararsa, in nemi yafiyarsa?" Sai Auwalu Danja Makeup ya kada baki ya tambayi wannan bawan Allah, ya ce, "Kai kuwa mai kaiwa jarumi Adam A. Zango wanda har kake neman sa ruwa a jallo domin ka nemi yafiyarsa?" Mutumin nan sai cewa ai shi fa an ba shi kwangila ne ta kashe jarumi Adam A. Zango, kuma duk lokacin da ya zo zai kashe jarumi Adam A. Zango, to zai ga jarumi Adam A. Zango tare da Auwalu Danja Makeup. Duk lokacin da ya zo zai kashe shi, sai ya gansa tare. Don haka ya shaida fuskar Auwalu Danja Makeup. Kuma ya daɗe yana bibiyar rayuwar jarumi Adam A. Zango da kuma irin motsin da yake yi, yana ta ƙoƙarin ya kashe shi da kuma bindiga a jikinsa. Mutum ne irin mutanen nan waɗanda ake kira da haikila, ma'ana irin mutanen nan da ake biyan su kuɗi domin kawai su je su kashe mutum su ɗauki rayuwarsa, su sana'a su kenan. Wanda aka ba wa kwangilar kashe Adam A. Zango ya kuma ƙara da cewa duk lokacin da ya bibiyi rayuwar Adam A. Zango, ya zo gurin da suke wani shirin fim ko wani activities nasu, wani al'amuran da suke gudanarwa, sai ya ga jarumin a kowane lokaci cikin yabo ake masa da kuma irin taimako da yake wa al'umma. Sai ya ga cewa a cikin zuciyarsa wannan ai mutum ne mai kirki, ba mutumin da ya kamata ya kashe ba. Kamar yadda muke samun labari daga bakin Auwalu Danja Makeup kenan, inda ya bayyana a wani faifan bidiyo, ya yi kuma rantsuwa har ga Allah cewa wannan labarin da yake bayarwa ya faru da gaske ne tsakaninsa da Allah da ya halicce shi. To Allah dai ya kyauta, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin maƙiya. Mu kuma wanda za mu iya cewa a nan shine Adam A. Zango, Allah ya ƙara kiyaye gaba. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shirye namu a duk lokacin da muka ɗora.